Da haka Allah ya masa rahama, ya masa afuwa, Allah ya sa mu muna baƙin cikin rabuwa da shi, shi kuma yana farin cikin haɗuwa da Allah. Akwai Grand Kadi Alhaji Ahmad Yahaya, wanda yake limamin wannan masallaci. Wannan ya zama uba a gare mu wajen ba da shawara da ba da gudunmawa da ƙarfafa gwiwa da sauran abubuwa dai duk da uba yake ma 'ya'yansa. Wannan dattijo namu, muna roƙon Allah ya masa afuwa, ya masa gafara, albarkaci bayansa. Akwai shi kansa mai unguwar Doma, wanda shekarun nan aru-aru har ta kai saboda shekaru, ni na gaba fa kamar ya fi 100 ma kafin yarsu. Don wato yana zaune a cikin gida, amma hankalinsa na nan, tunaninsa na nan, komai nasa. Za mu je mu gaisa, ya ta zuba mana addu'a, ya ta zuba mana addu'a. Wannan dattijo shi ma ya rasu tuntuni, muna fatan Allah ya ji kansa, ya masa rahama. Akwai Sarkin Deba. Sarkin Deba yana cikin wato shugabanni na wannan tafsir da muke gabatarwa da wannan aiki namu na da'awa. Kuma Sarkin Deba shi yakan tashi ma daga nan ya je har Kano. Kuma in dai ya je taron sarakuna sai ya biya har gida. Kuma in dai na zo garin nan sai ya zo har gida, kullum sai ya zo mun gaisa da shi. Wannan mutum ga sarauta, ga shi tsohon soja, ga shi sarki, amma mutum ne mai tawadu, mai kankan da kai, mai son jama'a, mai ƙarfafa wa ɗaliban ilimi da masu karantarwa zuciya. Muna roƙon shi ma Allah ya masa rahama, ya ji kansa. Akwai Yariman Gombe, wannan dattijan arziki kenan. In dai harkar musulunta ne da harkar marayu da harkar da'awa, ya ce kawai ku zo gidana, ba abin da ya shafe shi. In dai harkar Allah ce, kawai ka neme shi. Yarima mutum ne mai son jama'a, mai sakin fuska, mai murmushi, mai kirki, mai mutunci. Muna roƙon shi ma Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Akwai Alhaji Abubakar AIG retired. Alhaji Abubakar, tun da muka fara aikin nan shi uba ne a ciki, da shi ma da matarsa Hajiya Aisha ko, yana cikin waɗanda suke ƙarfafa mana aikin nan na da'awa. Kuma dama tun da shi AIG ne, ya kai matsayin AIG kafin ya ritaya, da haka duk wata harka ta shafa harkar shari'a da ba da shawara da waye, da shi ake ciki da waje. Wannan ba za mu manta da shi ba. Akwai sakataren mu Labaran wanda ya ƙone, ina jin za ku tuno da shi. A ofishinmu na da'awa wata motar mai ta kife a nan, yana ciki ran Juma'a yana rubutu, wuta ta tashi har ta kai ga inda yake, ta je ta abin nan ɗinsa. To shi ma muna roƙon Allah ya sa ya yi shahada, Allah kuma ya masa rahama, ya masa afuwa. To sannan ga Alhaji AA Haruna. Alhaji AA Haruna, a gidansa ma malama ta fara gabatar da tafsiri. Lokacin da muka zo Gomben nan fa, inda za a yi karatun ma tukuna ba a samu ba. Shi Alhaji AA Haruna shi ya ce ta zo makarantarsa, akwai wani Malam Tahir a makarantar, ban san ko yana nan ba yanzu. Yana nan. To shi Malam Tahir ne shi ya fara ba ta aji, ya ba ta ɗalibai, ta fara yi musu tafsiri. A wancan lokacin ma ba inda za a yi tafsirin sai nan, nan aka fara. Mu ko muna ɗan wancan masallacin na can, ɗan ƙaramin can na ƙasa ɗin nan, a nan muka fara gabatar da karatu. To lokacin da na zo ma, inda za a sauke ni ma babu, sai a kai ni shagon Malam Baba. Ina Malam Baba yake? Malam Baba shagonsa na fara sauka, inda ake gangarawa tudun nan, inda ake gangara. Yanzu kaga ba gangara. Gadan me ake kiranta? Gadan mai alewa. Da muka gangara gidansu dama daga shi sai wannan kwarin. To nan shagonsa ɗin nan muka fara sauka. Daga nan aka ce to a tafi gidan wanda za a ci abinci, aka tafi gidan Alhaji Abubakar mai gari. Shi kuma a cikin ɗakinsa a nan keken ɗinkinsa yake. To nan muka fara zuwa, aka ce a je can a ci abinci. Sai aka ce to yanzu ina malam zai kwana? Sai aka ce to akwai ɗan mai nagge ko?
Gidan Kabiru Na'ibi.
Yawa, gidan Malam Kabiru Na'ibi, wanda shine Kabiru Yahaya. Allah ya saka Kabiru Yahaya da alheri. Lokacin shi kuma yana manajan wani gidan mai. Idan na sako na higo mota daga tasha, ba waya lokacin. To da haka idan aka tura wasiƙa, na ce zan taso rana kaza, to sai in hawo motar nan ta dogayen nan safa-safa ɗin. Wuni ake ana tafiya. To 14. To in ta kawo ni tasha ta ajiye ni, ta sa ne mai babur sai ya je ya ɗauko ni da jakata a gaba da jakata a gaba. Ya ce ina za kai ka ce kai ni kwana can, sun mun kwatance cewa kwatancen shike nan, hau in riƙe abin nan ɗina mu zo gida. To daga nan bayan gidan Shi Malam Kabir Yahaya. Sai kuma aka zo nan aka ce to akwai wani bawan Allah, shi ya yi tafiya, amma za a iya samun shagonsa ko sitting room ɗinsa. Eh, akwai ɗakin baƙi a gidansa. To da haka aka yi magana da Malam abin nan Doma, Malam Bello Doma. Ina ji akwai ƙanwarsa ko yarsa tana aure a gidan. To shine aka ba mu aron wannan ɗakin baƙin. To nan ne nake sauka. To daga baya shekara ta gaba sai muka zo da malama, sai aka ce to yanzu kuma abin ya fi ƙarfin shago, yanzu ya za a yi? Sai aka ce a kama gidan haya. Sai aka je aka ga wani gida, to akwai wani a ciki gani, in na fito tsuru shi ma zai fito tsuru. So ne ce to shawarar da za a yanzu a siyo zana, a siyo zana sai a yi a sa a tsakiya, a raba tsakiya. Sai aka je aka siyo zana. Kun san zana ai, irin wacce ake danni da ita. To sai aka zo, tunda shine abu na gaggawa da za a iya yi, sai aka zo aka harhaƙa, sai aka sassa zanar, sai aka raba tsakanin can wajen kwarin yan bori. Akwai guri da muke gangarawa nan da. To daga nan kuma sai na ce to za mu dinga yin karatu na safe, a ina za a yi? To akwai wani Ibrahim Pharmacy, yana ina yanzu Ibrahim Pharmacy?
Abba Doma.
Abba Doma.
Abba Doma, eh.
Abba Doma yana Maiduguri ko? To shi kuma shine mai mota a lokacin, yana da Starlet ko Starlet ce, ina jin Starlet, yes, yana da mota Starlet. To shine da tana muke biyawa a ƙasan zamu tafi tafsiri, sai mu shigo ta kwarin nan, sai mu gangaro, sai mu shigo nan. To sai aka ce shi ya dinga zuwa a mota yana ɗauko ni. Dan ce to ban san gari ba, sai Isa Alfanta shi kuma yana zaune a nan inda wanda yake zama nan shi yake zama. Sai ce shi kuma yana da babur Vespa, saboda haka shi kuma shi zai dinga ɗauka na yana yawo da ni a cikin gari, ya ce min wannan ita ce unguwa kaza, wannan ita ce unguwa kaza, wannan ita ce unguwa kaza. So duk ƙarfe 4 zai zo da mashin ɗinsa ya ɗauke ni, zazzagaya da ni, ya nuna min nan sunanta Fantami, mu tsallaka can, can sunanta kaza, can sunanta kumbiya kumbiya, can ita ce. Sannan mai ɗaukar mana rikodin sunansa Bosnia. Yana nan yanzu ko Bosnia? Allah ya yana nan. Da da tape ake yi. To shi yake zuwa da abin rikodin, yana aiki a gidan Gombe TV. To shi yake zuwa yake ɗauka. To daga naka fara kuma samun kaset kaset, akwai na jiya, akwai na yau, akwai na gobe, ana yawo da yan masu kaset kaset da sauransu. To kun ga haka abubuwa suke farawa kaɗan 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 kaɗan. Abin kirki dawa mu so ya fara da haka kaɗan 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 har Allah ya masa albarka ya kai shi inda zai kai shi. Akwai Malam Kankani. Na'am, Allah ya ji kan Malam Kankani. Wato yana daga cikin masu juriya da aikin nan na da'awa. Ina ka fito da'awa, ina za ka da'awa, ina za ka da'awa. Haka bawan Allah ne yake a cikin harkar nan. Shi ma Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Akwai Malam Sani Gajere, shi yana zuwa karatun majalisi da muke. Shi haka suke da ɗan gungu, tare suke da makaranta da ɗan gungu lokacin da suka yi ATC. To yana zuwa, shine wanda ya hatsari ɗin nan su tara ko su tara ne, da shi da matarsa da 'ya'yansa. Ina ji ɗaya rage a duniya a lokacin. Ya tafi hanyar Kumo, suka yi hatsari da shi da 'ya'yansa guda tara da matarsa, Allah ya musu rasuwa. Akwai Malam Ibrahim Alƙadi. Kun manta da Malam Ibrahim Alƙadi? Malam Ibrahim Alƙadi, duk da lokacin an masa transfer yana Maiduguri, Gamboru Ngala, wannan Arabic village din. Amma duk sanda za a rufe tafsir, in ya rage kwana ɗaya, zai hawo mota ya zo. A wannan lokacin ne ma wannan tahowar da ya yi ya samu hatsari. Don ana kwana 2 za mu rufe tafsiri ya samu hatsari, Allah ya masa rasuwa. Jajirtaccen mutum ne wanda ba za a manta da shi a cikin waɗanda duk wanda suka riga mu gidan gaskiya kenan, da kuma waɗanda wani canjin rayuwa ya sa suka yi gaba. Duk muna musu addu'a, Allah ya musu rahama. To waye ban tuno ba? Sarkin Gombe, yawwa. Ka Alai Shehu Abubakar, Allah ya masa rahama. Shi Alai Shehu Abubakar shine ya fara cewa malam ka dawo Gombe. Na ce Allah ya taimake ka, ya ƙara ma daraja. Da kai ɗan Gombe ne, na ce na gode.
Wannan ya zama Allah ya masa rahama. Za mu je fadarsa mai ta hira, mutumin arziki, mutumin kirki, mai son jama'a. Muna masa addu'a shi ma Allah ya masa rahama. Akwai Malam Hassan ɗan gidan Giran Kadi sosai, shi ma muna aiki da shi sosai. Allah ya musu rahama gaba ɗaya, Allah ya yafe musu, Allah ya sa suna jannatul firdaus. Saboda haka yau haka za mu tsaya, sai dai sanarwar da na kuɗi da aka kawo da taimako za mu bayar. Akwai 1,000 daga ɗan uwa ya karye, ni kuma zan yi JAMB. Ɗan uwana ya karye, ni kuma zan yi JAMB. To Allah ya ɗora ɗan uwanka ya bashi lafiya, kai kuma Allah ya baka nasara a JAMB ɗin. 1,000 a sa asusun marayu a min addu'a. 1,000 Allah ya bani jari. 10,000 Allah ya bani haihuwa, Allah ya ba yara na maza na gari. To Allah ya amsa. 5,000 Allah ya ƙara, yalla ya ƙara ban haihuwa. Bayan kin haihun kuma to Allah ya ƙaro mai albarka. 100,000 zakka daga Alhaji Baba ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To ka sa ba ɗin guda uku. Baba ba. Okay. To sai 100,000 daga Justice Adamu Jauro, shi ma ya ce a sa asusun marayu. 500 Allah ya bani ikon iya karatu da rubutu. 10,000 daga wani bawan Allah, Allah biya masa buƙata. Sai 5,000 daga Allah ya ji kansa ya biya masa bukatu. Sai 1,000 ita Allah ya ji kan iyayena da kakannina. Kayan mata kala uku, Allah ya biya mun bukatu. 200 a mun addu'a. 7,000 daga wani bawan Allah, shi ma Allah ya karɓa masa, ya masa, ya saka masa da alheri. Sai 4,000 daga da kayan sawa ɗinkakku set huɗu daga Hajiya Zainab da ‘yar uwarta, suna da majinya, Allah ya ba su lafiya. Sai 500 ina neman jari, Allah ya hore mun. Sai 500 Allah ya ji kan mahaifina. Sai 86,000 daga ‘yan bayan masu kyamara. A'a, kuɗin ku ɗaga hannun ganku. ‘Yan bayan masu kyamara. Kuka haɗo ashe abin 86,000, to Allah ya saka muku da alheri. Sun ce a saka asusun marayu, Allah ya saka musu da alheri. Huluna guda 20, Allah ya ji kan iyayensa da kakanninsa, kuma Allah ya buɗe masa kasuwa. 1,000 Allah ya biya min bukatuna. Jiya akwai sarkin Fulanin Gombe ko? Jiya sarkin Fulanin Gombe ya turo tawagarsa sun kawo tallafi na miliyan 1 a saka a cikin asusun marayu. To muna gode masa, muna gode wa su 'yan kwamitin nasa da kuma wakilan nasa da suka zo. Akwai sunayensu da aka rubuta amma ba a sa a nan ba. To muna roƙon ne, muna gaya masa saƙonsa ya zo na miliyan 1, kuma shugaba ya karɓa an saka a cikin asusun marayu. Muna fata kuma Allah ya saka mana da alheri. Sai 1,000 shi ma ne ya ce Allah biya masa bukatunsa. 1,500 Allah biya mun bukatuna. Ɗan kunne, menene wannan ɗan kunne a ba marayu? ‘Yan kunnaye. Wani ya tura ‘yan kunnaye da za a ba marayu mata su sa a kunnensu da sallah. To Allah ya saka da alheri. Dama akwai wanda ya musu ɗinki su 200, yawa maza ɗinki su 100, yawa mata ɗinki su 100 na gidan marayu. To muna fatan Allah ya saka mana da alheri. Duk wanda suka rubuto masu buƙatu daban-daban, Allah biya wa kowa buƙatarsa ta alheri. To ga kuma 100,000 daga shi Alhaji Nasiru, kwamishina na Commerce. Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya saka mata da alheri. Kai dama ka saba kullum a cikin turo kuɗi kake ta yi, to Allah ya karɓa ma. Duk waɗanda suke ba da gudunmawa da tallafi. Eh, to Allah ya saka kowa da alheri. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وقوموا.